Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. A yau ma ga mu tafe da bayani akan wani abu da yake faruwa a social media, wato game da N-Power 2020 Batch D application, kamar dai yadda aka saba. Amma kafin mu shiga ga ainihin fara jawabi, idan baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda kuke ganin wannan saƙo, wannan saƙo ne da na forwarding ɗinsa da aka turo min shi, kasancewar na ga abin yana yaɗuwa a kafafen sada zumunta, musamman ma kafar sada zumunta ta WhatsApp. Ana turo da wannan saƙon wanda yake nuna cewa N-Power sun fitar da shortlist na sun fitar da batch D, wanda za a danna wani link wanda zai baka damar ka shiga domin ka je ka ga sunanka. To, da farko dai, kamar yadda kuka sani, tun a baya, kwana 2 da suka gabata, ko in ce sati da ya gabata, N-Power sun fitar da sunayen waɗanda suka yi nasarar samu, ko in ce sun ba da damar waɗanda suka yi nasara su je su yi thumbprint, wanda abin har ya zama ana yaɗa jita-jita a kai, wasu suna ƙaryata akan magana, wanda na kawo bayani akan wannan shi ma. To, hakan ne ya sa kuma 'yan damfara dama a kowane irin abu suna fitar da yanayin nasu yanda su yi damfarar, ko yanda su karɓi kuɗi, ko yanda su samu kuɗi daga gare ka da dai sauransu. To, a ci gaba da yaudaran da suke yi shi ne suka fitar da wannan, kasancewar ana rububin N-Power. Na gaya muku dama kowane abu idan ya fito, sukan amfani da wannan abin da ya fito, sai su je sai su ƙirƙiri nasu ta yanda za su samu abin da suke buƙata. Yanzu misali, yanzu ana abu na N-Power, ko ina ka duba ga ana zance na abubuwan da suka danganci N-Power. To, idan kun duba za ku ga ana abubuwan da suka danganci N-Power, to ma su ne sai suka fitar da wannan, sai su dinga yaɗa abin cikin al'umma ta yanda za ka kasa gane na gaskiya da kuma na ƙarya. To, a taƙaice wannan abin dai da kuke gani, saƙon ba na gaskiya ba ne, na ƙarya ne. Duk inda ka ci karo da wannan abin an turo maka shi, musamman kamar yanda kuka ganin shi kamar hakan nan, aka rubuta N-Power Batch D, kamar yadda aka gabatar da batch C a farko, kuma suka zo yanzu a ce batch D. To, wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka bari in nuna muku hujja wacce za ta tabbatar muku da ba gaskiya ba ne. Misali, da za a ce ku ci karo da link, in kuka danna shi kamar haka, za ku ga shafin ya buɗe kamar yadda kuke gani. Wanda idan shafin ya buɗe kamar haka, za ku ga wani rubutu ne har da tambarin N-Power da dai sauransu. To, duka wannan an shirya shi ne domin a damfari mutane ko kuma a nema musu kuɗi. Kamar yadda kuke gani, wannan kun ga talla ne yana fitowa, wannan talla ne yana fitowa. To, wannan abin yana nuna kawai kuɗi za ku nema musu da wannan shafin, domin wannan tallan daga kamfanin Google ne, wannan ma daga kamfanin Google ne. Shi yasa suka ƙirƙiri, su wanda suka samar da wannan abin suka ƙirƙiri wannan abin ta yanda abin zai dinga yaɗuwa, suna samun viewers, saboda idan ka shigo, kawai shigowa ma kamar haka in kai, sun samu wani abin dangane da kai, barantana ma ce kuma ka danna wannan tallan, to ka ƙara samu. Kun lura tallan tana fitowa a tsakiyar rubutu ta yanda za ka iya danna ta ba tare da ka sani ba. To, ka samu kuɗi, sun yaudare ka, sannan kuma ka sama musu kuɗi. A nan suka yi jawabi komai da komai dai kamar yadda kuke gani. To, wannan abu dai ba gaskiya ba ne, wanda daga ƙarshe za a ce ku danna wannan inda aka rubuta apply here ɗin. Bayan kun danna, daga nan sai ya buɗe muku shafi da yake gaban wannan, wanda a nan za ku shigar da bayanai kamar yadda suka faɗa, wanda idan ka shigar da bayanan, bari dai in kai ku har ƙarshe. Misali, in ka shigar da bayanan kamar haka, to daga nan kun ga har zai nuna muku wai a nan sai ka zaɓi tsarin da kake ko kuma N-Power da kake so ko wanda kake ciki, ga nan N-Teach, N-Health, Agro da dai sauransu, misali kamar haka. To, ina so in kai abin ne har matakin ƙarshe domin ku tabbatar da abin da nake faɗa muku. Daga nan za su dinga muku wasu tambayoyi na shirme. Idan kun lura da yanayin yadda tsarin shafin nan yake, yayi kamanceceniya da ire-iren waɗannan shafukan da nake kawowa, wanda nake nuna cewa ba na gaskiya ba ne. Su ma dukkanin abubuwan nasu ɗaya ne. Kawai dai suna bin wasu hanyoyin ne suna caccanja wasu tsarukan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, bayan ka gama wannan shirmen da suka umarce ka, daga nan kuma sai su baka dama ka yaɗa shi a WhatsApp. Wai ka tura shi zuwa group takwas ko kuma mutane 20 a WhatsApp. Da ka tura su, to daga nan sai ka zo ka danna continue domin ka samu abin da suka faɗa za ka samu. To, da ka danna nan, ka je zai share a WhatsApp, sai ya ga nan wurin wannan alamar tana tafiya, tana tafiya har sai ta cike nan. Da ta cike nan shikenan, daga nan sai ka danna submitting. To, daga nan ba abin da za ka gani illa shirme. Kawai shirme ne, ba ma gaskiya ba ne. Ta haka ne abin yake ta yaɗuwa. Wani wanda bai sani ba, idan ya gani, ya ga an ce a tura group takwas, to zai tura group takwas ko ya tura mutane 20. Shi yasa ga abin yana ta yaɗuwa. To, wannan hanya dai da kuke gani hanya ce da 'yan damfara suke amfani da ita, in ma su samu kuɗi da kai ko kuma su yi amfani da kai ta yanda za su samu kuɗi, ko kuma su bi wani hanyar ta yanda za su ƙwace maka wani abin wanda ya danganci abu na sirrinka da dai sauransu. Saboda haka idan ka ci karo da shi wannan saƙo da ake ta yaɗawa a kafar sada zumunta ta WhatsApp, wannan irin wannan saƙo, to kada ma ka tsaya ka saurare shi domin ƙarya ne. N-Power ba su fitar wani batch D ba kamar yadda suka faɗa. Da haka wannan dai abu A nan za mu dakata, da fatan an fahimta. Sai ƙoƙari a yaɗa shi kuma a guje irin waɗannan abubuwan, saboda irin wannan abubuwan ana faɗawa cikin hatsari ba tare da an sani ba. Allah Ubangiji ya kiyaye. Na gode.